Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake buɗe iyakokin Nijar da Najeriya ta sama da ta ƙasa nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Ku biyo mu a cikin shirin namu na yau daga nan tashar mu ta Hasken Afirka don jin cikakken rahoton. Sai dai kafin tsunduma cikin labaran gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribing, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa. Ku yi liking, ku yi comment, domin ta haka ne za ku riƙa samun labaran namu a duk lokacin da muka ɗora. Idan kuma kana daga cikin waɗanda kuka yi mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, sai ku taimaka ku yi mana liking kuma ku yi comment. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Najeriya ya fitar, ya ce shugaban ƙasar ya buƙaci a buɗe iyakokin ba tare da ɓata lokaci ba kuma nan take. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ƙasar ya ɗauki wannan mataki ne sakamakon taron ƙoli na ƙungiyar ECOWAS da aka gudanar a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 a garin Abuja, a inda shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin suka amince da ɗage takunkuman da aka ƙaƙabawa wasu ƙasashen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Takunkuman da ya hana mu'amalar kasuwanci da ƙasashen da aka ƙaƙaba wannan takunkuman da sauran ƙasashen ECOWAS. A cikin jerin wannan ƙasashe har da Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda gidan jaridar BBC ya wallafa, ana sa ran ɗage takunkuman zai rage zaman ɗarɗar da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashen da aka ɗage wannan takunkumai da kuma ɗaukacin sauran ƙasashen ECOWAS wadda ta haɗa har da ƙasar Najeriya. Ɗage takunkuman kuma zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Najeriya da kuma ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. Daga cikin takunkuman da aka ɗage sun haɗa da buɗe iyakokin ƙasa da kuma iyakokin sama a tsakanin ƙasashen guda biyu, da kuma na hana zirga-zirgar jiragen kasuwanci da ke shige da fice a tsakanin Nijar da Najeriya. Haka kuma, Najeriya ta cire takunkuman da ya hana baiwa Nijar wutar lantarki, wanda a yanzu ta amince a ci gaba da baiwa Nijar wutar. An kuma ɗage dokar hana hada-hadar kasuwanci da hada-hadar kuɗi a tsakanin Nijar da Najeriya, tare da riƙe kadarorin ƙasar Nijar da ke babban bankin ECOWAS da kuma bankunan kasuwanci a yadda sanarwar ta fitar. Wannan mataki na nuni da yin hulɗar diflomasiyya tare da inganta hulɗar lumana a tsakanin ƙasashen na ECOWAS. Ana sa ran ɗage takunkumin da aka ƙaƙabawa ƙasashen Nijar da Gini zai taimaka wajen dawo da tattalin arziki yadda ya kamata da kuma da samar da ci gaba da kuma zaman lafiya a yankin ECOWAS baki ɗaya. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da kuma comment, domin hakan shi zai baku damar ci gaba da samun labaranmu a duk lokacin.